Anthony Joshua na lissafin yin ritaya daga wasan dambe bayan hatsarin motar da ya faru da shi a Najeriya, a cewar kawunsa Adedamola Joshua. Jaridar Punch ta ruwaito cewa wannan tabbaci na ƙunshe ne a wani bayani da kawun nasa ya tabbatar mata. Joshua, mai shekaru 36, wanda ya tsira daga wani mummunan hatsarin mota a Najeriya da ya yi sanadin rasa rayukan abokansa biyu kuma mambobin tawagarsa, ya sanar da iyalansa batun wannan shawara ce bayan abin alhinin da ya faru makon da ya gabata. A cewar Adedamola, babban abin da ya fi shi ne a ce Joshua ya yi ritaya daga dambe, hakan zai zama abin farin ciki a gare su, domin duk lokacin da yake faɗa a cikin fagen daga, suna shiga tsananin tashin hankali. Wannan ya zo ne daidai lokacin da wata majiya mai kusanci da Joshua ta shaidawa jaridar The Sun ta Birtaniya cewa Joshua mutum ne mai jin maganar iyalansa da sauran makusantansa. A hannu guda kuma Joshua ya ɗauki alƙawarin tallafawa iyalan abokan nasa biyu da suka rasu har tsawon rayuwarsu, wato Sina Ghami da Latif Laz Ayodele. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.